الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده، وخلق منها زوجها، وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا. يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اما بعد، يومنا 4 ga watan Ramadana, hijira shekara ta 1437, kamar da muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka na Annur a nan anguwar Wuse 2 da ke a birnin tarayya Abuja, muna masu farawa da kaskantar da kanmu da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya sa jerin gwanan abubuwa da muke karantawa su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. Allah shi ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da aikata daidai. Allah ya mana gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya, ƙasanta ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya sa mu a cikin bayin da ake gafarta musu a wannan wata mai albarka. Muna masu ƙara ƙaskantar da kai da miƙa ƙoƙon bara zuwa ga Allah Subhanahu wa Ta'ala ya taimake mu, ya sa mu a cikin bayin da ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Kada mu manta, wata Ramadana wata ne wanda yake mai albarka matuƙa da gaske. Akwai manyan abubuwa guda biyu da ake samu a cikin watan Ramadana wanda ya zama wajibi a kanmu mu yi ƙoƙarin cin ribar wannan wata mai albarka, mu ci riban ababe guda biyun nan. Hadisi ya inganta cikin Musnad na Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, hadisi na a juz'i na 4, hadisi na 254, manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi yana cewa: "Inna lillahi fi kulli yawmin wa laila utaqa minan nari fi shahri Ramadan, wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fayustajabu lahu." Fiyayyen halitta as-Sadiq al-Masduq sallallahu alaihi wa sallam ya ce: "Inna lillahi fi kulli yawmin wa laila", a cikin dukkan wuni da dukkan dare Allah yana da mutanen da yake yanta su, wanda da 'yan wuta ne, amma albarkan wannan wata yanzu sun zama 'yan aljanna. A duk wayewan gari, a wuni akwai list ɗin, a dare akwai. Fi kulli yawmin wa laila, a dukkan wuni akwai list, a dukkan dare akwai list. Wanda yake bayyana maka in muka yi azumi 29 akwai list ya kai 58. In aka yi azumi 30 akwai list ya kai nawa? Ya kai guda 60. Ba wai adadin mutanen ba, a lokacin da ake compiling sunaye na waɗannan jama'ar da 'yan wuta ne amma yanzu sun zama 'yan aljanna. Haka ake duk wunin Ramadana. In an zo buɗe baki sai a haɗa list, mala'iku su tara, to ga sunayen waɗanda Allah ya ce a tara, to Allah ya gafarta musu, an yanta su daga wuta zuwa ga aljanna. Haka idan dare ya yi ƙarshen sai zo sai a ce to a kawo list ɗin, sai a tara su ma Allah ya gafarta musu. Haka za a yi ta yi. Yanzu a ce admission ne ake a jami'a, aka yi admission, akwai first batch zuwa second batch zuwa third batch, har aka yi batch ɗaiɗai guda 58 zuwa 60. Da Allah, akwai batches na da yawa ko ba su da shi? Batches na da yawa. Amma kullum abin da nake gaya mana shine, duk yawan batches da aka yi, idan babu sunanka a ciki, ka ci riba? Jaraba aka yi a ajinku, mutane 60 ne a ajin, sai aka ce mutane 59 sun ci jarabawa, ɗaya ne ya faɗi. In aka ce ka yi bayani akan general performance na examination, me za ka ce? Ya yi kyau. Amma sai zama kai kaɗai ka faɗi.
An ci ko an faɗi? An faɗi. Inda kai baka ci ba, an faɗi. Sai aka yi jarabawa mutane ɗaiɗai, mutane 60, sai 59 suka faɗi jarabawa, mutum ɗaya ya ci. An ci ko an faɗi? An faɗi. Amma sai zama kai kaɗai ka ci, an ci jarabawa. Allah dai ya jarabi sauran, amma kai dai ka alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu salihati. Su kuma sai alhamdulillahi alladhi, alhamdulillah ala kulli halin. So amma kai a wurin ka ai komai yayi. To duk adadin wannan batches da ake ta yi na list din jama'ar da ake gafartawa, as long as sunanka da nawa baya ciki fa, abu bai kyau ba. Mu yi iya ƙoƙari mu tsarkake zukata, mu bauta wa Allah bauta da ikhlasi, don mu shiga cikin jama'ar da Allah zai gafarta musu, a yanta su daga wuta zuwa ga aljanna. Na biyu, ƙarshen hadisin manzo Allah ya ce wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu la. Dukkan wani musulmi iya da garanti, iya da tabbas na addu'a da idan yayi Allah zai karɓa. A watan Ramadana dukkan wanda ya amsa sunan musulmi ne na ƙwarai, yaqinan duk addu'ar da ya roki Allah ta alkhairi, Allah zai amsa masa. Sai dai amsa addu'a daban, zartarwa daban. Mai yiwa zartarwan ba za a maka yanzu ba, Allah ya san yaushe ne yake alkhairi gare ka, sai ya bari sai lokacin yayi sai ya zartar. Amma amsawa tabbas an amsa maka. Amma mai yiwa hukuncin ya kai sati ɗaya, wata ɗaya, shekara ɗaya. Allah shi ya san wanda lokaci ya dace hukunta mana abin da muke roƙonsa. So da haka amsawa yaqinan, annabi ya ce wa inna li kulli muslim da'awa yad'u biha fa yustajabu la. Addu'ar da idan ka yi ga yawa jini na wuce ne, insha Allah da Allah zai amsa maka ita. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu a cikin bayin da za a gafarta musu a wannan wata mai albarka. In har zuwa yanzu ba a gafarta mana ba, Allah ya sa a gaba a gafarta mana. Kuma Allah ya sa mu a cikin bayin da ake amsa addu'o'insu. Sai mu dace da mu dage da yin addu'a da tsarkake zukata, Allah subhanahu wataala ya amsa mana. Gaba na gaba, akwai wani bawan Allah da ga jihar Kaduna, a Zaria kenan, ya ɗauki nauyin wannan tafsiri da ake a NTA na Zaria daga ƙarfe 3 zuwa 4 insha Allah ta'ala na rana a NTA television kenan ko. Muna roƙon Allah ya biya shi da gidan aljanna. A yanzu an samu adadin jama'a da suka ɗauki nauyin darasin tafsirin akalla yanzu a kafafen watsa labarai guda 19. Muna roƙon Allah ya biya su duka da gidan aljanna. Baya ga wannan, akwai wasu darussa da na yi, wasu sun daɗe kusan shekara 10, an tara su a cikin CD guda ɗaya, ko in ce DVD guda ɗaya. Collection ne na CD guda 10, darasi ɗaya guda 67 na bidiyo. A masu sai da darasi a nan waje sun kawo CD, sun ce wanda yake buƙata zai iya samu a wurin su. Gashi nan, a CD ne ɗaiɗai guda, ina ji sun kai guda ko 10 ko adadin da ya kama da haka, darasi 67. Akwai kuma na audio shi ma da aka kawo a littattafan da ya shafi Rijal wa Nisa Haular Rasul, su Hajatuna Ilal Ikhlas, su 20 Tariqa Lirriya, su Hisnul Muslim da makamantansu. Su kuma a ok, ina ga wannan ya zama a memory ne, memory card, ana iya samu a wajensu a waje. Allah subhanahu wataala ya taimake mu. Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke karantarwa da abin da muke sauraro. Sai tambayoyi. Assalamu alaikum malam, tambaya na shine akan zakka. Ni ɗan kasuwa ne, idan zan cire zakka a kayana, yadda na saya zan cire zakkan ko kuma yadda zan sayar zan cire zakka? A wannan matsala ce da malamai sun ƙara wa juna ilimi akai akan lokacin cire zakka, wato purchase price ake kula da shi ko kuma selling price, wato kuɗin da ka saya ko kuma kuɗin da ka sayar, ko kuma market value, darajarsa a kasuwa a lokacin. Kowane kauli ka ɗauka, akwai malaman da suka goyi bayan fatawa ɗin, don duka wannan kowanne ana kafa hujja da shi. Amma abun da ya fi tabbata, idan ya zama selling price din ba abu ne da ke fluctuating a kullum, bai ta caccanjawa kamar yadda dala take a yanzu, yau kaza, har ma a waye gari wani lokaci babu tabbacin price din. Misali, abu ne da ba fluctuating yake, price din yana tabbata, kuma duk wanda zai sayar ba zai zo ya nemi sauƙi akan haka ba, price din tabbatacce ne, selling price. To malamai suka ce a nan za ka yi aiki da selling price ne, wato farashin sayarwa. Amma abin da price ɗinsa, selling price, babu tabbas, yana fluctuating, anytime zai canja, babu tabbas a kansa, a nan suka ce to purchase price, wato farashin da ka saya, shine tabbas. Idan ka zo zakka, sai a yi valuing kayan bisa ga farashin da kai ka saya, don shine tabbas, sai a sai da shi akan wannan. Waɗannan maganganu malamai sun yi a takardu da dama. Akwai Almughni na Ibnu Qudama rahmatullahi alai, juz'i na 4, shafi na 249. Akwai fatawa ta Ibnu Usaimin rahimahullah, juz'i na 18, shafi na 233.
Akwai Lajnatu Da'ima lil Buhuth Ilmiya, juz'i na 9, shafi na 319, dukkanin sun yi magana akan cewa ana kula da farashin sayarwa ne idan tabbatacce ne. In babu tabbas, to ana aiki da farashin da kai ka saya ko kuma market value ɗinsa, sai a ɗan duba approximate price da zai iya zama a kasuwa, sai a kiyasta, sai a sai da shi a haka. Wallahu ta'ala alam. Za mu ci gaba da karatu insha Allahu ta'ala a cikin sura ta farko a cikin jerin gwanan surorin Ƙur'ani daga sama, wato Suratul Fatiha. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ikon aiki da darussan da ke cikin wannan sura mai albarka, wato Suratul Fatiha. A baya mun yi darussa guda uku a kanta. Yau da ikon Allah za mu tashi akan darasi na huɗu a daidai kan aya ta 6 idan mun ƙirga da Fatiha, ko aya ta 5 idan ba mu ƙirga da Fatiha ba. Babu laifi arama ya karanta mana surar gaba ɗayanta.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Amin. Za mu tashi da ikon Allah akan ihdinas siratal mustaqim. Idan musulmi yana karanta Fatiha, musamman a sallah, ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, lalle yabo da godiya sun tabbata ga Allah da ya halicci dukkan talikai da abin da ke ciki. Allah yakan ce menene? Hamidani abdi, bawana ya gode mini. Idan ya ce arrahmanir rahim, mai rahama da kuma sadar da rahama ga bayinsa, Allah subhanahu wata'ala zai ƙara cewa me? Bawana ya yi yabo zuwa gare ni. Maliki yawmiddin, Allah zai ce me? Majjadani abdi. In ka ce iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kai kadai Allah muke bautawa kuma kai kadai muke neman taimakonka, Allah zai ce hadha baini wa baina abdi, wannan tsakani na da bawana ne, rabi na wane, rabi na bawa ne. A nan duk ayoyin nan kana yaba Allah subhanahu wa ta'ala ne, kana kaskantar da kai ne, kana kamba mashi, kana miƙa ƙoƙon bara. Yanzu sanda ka gama wannan gaba na gaba sai ka ce me? Ihdinas siratal mustaqim. A yanzu nan ka fara addu'a, amma duk a baya yabo ne. Saboda ka'ida idan ka je babbar fada wanda babu irinta a duniya, ita ce fadar Allah subhanahu wata'ala, kana roƙo, ai ya dace ka nuna cewa kai makhluki ne, kai bawa ne, ka kaskantar da kanka don a maka abin da kake buƙata. Cewa za ka ga gaba ɗaya Fatiha ta karantar da kai usulubin yayi ake addu'a. In za ka buƙaci abu, dole sai ka kambama, ka yi kamun kafa tukuna, sai ka miƙa ƙoƙon bara. Amma ba za ka zo haka kawai ka miƙa ƙoƙon bara ba. Yaro ƙarami idan yau babansa haka yana iya haƙuri. Dan shekara 3 ko 4 ko 5, baba ni sai an saya min ka, sai ce to za a saya maka. Amma an ka kai shekara 18, ko babanka ne ka zo, baba saya min mashin, ai ba zai kula ka ba. In ma ya kula ka, bai koya maka ladabi ba. A wannan shekarun ya dace ka zo ka ɗan yi fadanci. Yana zuwa ya kuma takalmi, sai ka cafi takalma, sai ka kakkaɗe su haka, sai ka wuce gaba ka je ka ajiye. Zai shiga ƙofa, ka buɗe tukunna. Yana zuwa ya zauna, sai ka je ka ɗebo ruwa mai sanyi ka ajiye. Kai da kanka tukunna kai fadancin da shi kansa ya sanya akwai wani abu. Da kan zai ce Muhammadu akwai wani abu, baba akwai, amma dai to da kansa zai tambaye ka. Amma ba zai ya haɗo zufa ya shigo yana haka da zuwa gana cewa baba fa sai fa an saya min mashin, ba zai fahimce ka ba. To ka'ida ga duk mai buƙata, ya dace na farko tukunna yayi yabo, kada yayi yabon da ya wuce iyaka, saboda Allah subhanahu wataala akwai ladubban yabonsa. Idan za ka yi annabi salati, akwai ladubban yi mar salati. Ba za ka kai annabi matsayin Allah ba. Annabi Allah matsayinsa a bauta masa, annabi sallallahu alaihi matsayinsa a masa me? A masa biyayya. So za ka yabi Allah da cewa kana bauta masa, za ka yabi annabi da cewa kana bin sa sau da kafa. Amma in ka ce muna bauta annabi, to baka yi yabo ba, don ba haƙƙin bauta aka ɗora maka ba, haƙƙin biyayya aka ɗora ka masa, don shi ma Allah yake bautawa.
Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So an zo gabar addu'a, sai ka ce ihdinas siratal mustaqim, ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya. Kalma na ihdina shine shirya. Ka'ida in ka ce ihdina, shiryar da mu, akwai ka'idar da ake aiki da ita a harshen Larabci. Dukkan abun da yake minal a'ala ilal adna, wato from top to bottom, idan aka yi abu ya zama me? Ya zama umarni. Ana fahimta ko? Ya zama idan ya zama top down approach ne, daga sama aka ba wa ƙasa umarni, ya zama me? Umarni. Amma idan kuma me? Bottom up ne, ya zama me? Addu'a. Ka'ida, idan ka zo gaban babanka ka ce, "Baba, ina so a taimaka min da kaza," me kake yi? Roƙo kake, saboda buƙatar ta zo daga wajen na ƙasa zuwa na sama ne. Amma idan babanka ya ce, "Je ka kawo kaza," a nan kuma menene? Umarni ne, saboda daga sama zuwa ƙasa ne. So kaga tun da a nan muka ce Allah shiryar da mu, ba umarni muke ba, sai mu ce me? Muna addu'a. Amma in Allah ya ce mana ku yi kaza, zama me? Ya zo umarni. So kullum a Larabci ana bambance addu'a da umarni, sai a gane shin na sama ne ya gaya na ƙasa ko na ƙasa ya gaya na sama. A duk lokacin da na sama ya gaya na ƙasa, to ba addu'a ba ne, sunansa umarni ne, imperative ainihin form of magana ne. Amma lokacin da ya zama kuma na ƙasa ne ya gaya na sama, ya zama me? Ya zama miƙa ƙoƙon bara da roƙo ne da addu'a, ina roƙon a taimaka mini. So a nan mu muka ce ihdina, shiryar da mu, me muke kenan? Addu'a muke, muna roƙo, muna kama kafa, muna nema a taimake mu, a shiryar da mu zuwa ga as-sirat, hanya, shine at-tariq al-mustaqim, wacce take tsayayya. Asali ihdina, shiryar da mu. Kalmar hidaya, dabo da an cire ihdina daga kalmar hidaya ne. Al-hidaya tanqasimu ila qismain. Shari'a tana rabuwa kashi biyu ne a cikin shari'ar Musulunci. Akwai hidayatul irshad, akwai hidayatul tawfiq. Hidaya ta farko shine hidaya ta irshadi, a nuna wa mutum hanya, a ce masa ga hanyar Musulunci, ga tauhidi, ga sunna, in kai kaza bid'a ne, kaza shirka ne. Wannan shine hidayatu ainihin irshad. Hidayatul ilmi wal irshad duka na iya fada, shiryarwa na ilimi da kuma nuna wa mutum hanyar tsira. Sai shiriya ta biyu ta ce hidayatu tawfiq, wato a datar da mutum ya dace, ba a nuna masa hanyar ba, a sanya dacewa da sanin daidai da kuma shirya a zuciyarsa. Na farko, nuna wa mutum hanya. Qur'ani yana iya shiryar da ni, ya shiryar da kai. Shi yasa Allah ya ce inna hadha alqur'ana yahdi lillati hiya aqwam wa yubashshiru almu'minina alladhina ya'maluna salihati anna lahum ajran kabira. Allah yana iya shiryar, Qur'ani yana iya yin wannan. Baya ga wannan, idan muka duba, Allah ya ce ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muhtaduna. Duka wannan iya nuna maka shidaya ne. Menene shiriya ne? Na nuna wa mutum hanya ya gane cewa ga hanyar tsira. Don haka Qur'ani yana yi, annabawan Allah suna yi, malamai suna yi. Kai ma kana iya kiran iyalanka zuwa gaban Allah. In kai wannan kayan hidayatul irshad, nuna hanya, wato a gaya mutum gaskiya, Allah shi kadai ne, bai da abokin tarayya, Annabi Muhammad manzon Allah ne, yin salloli guda biyar wajibi ne. Wannan shine nuna hanya na me? Na karantarwa. Wannan kowa yana iya yi, duk wanda Allah ya bawa ilimi zai yi shi. Na biyu kuma shine hidayatut tawfiq, shine a buɗe zuciyar ɗan adam a sanya wannan abin ya yi tasiri, ya aiki da shi. Wannan kuma babu wanda ya mallake shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. A duniya babu wanda ya isa ya buɗe zuciyar ɗan adam ya shiryar da shi sai Allah subhanahu wa ta'ala. Malamai suna wa'azi, annaba suna wa'azi, wa ma nursilul mursalina illa mubashirina wa munzirina faman amana wa asla fala khawfun alaihim wala hum yahzanuna. Duka wannan shirya ne, karantarwa za a yi, amma buɗe zuciyar ɗan adam a sa masa yadda da Allah ɗaya, wannan Allah subhanahu wataala kaɗai ke da iko, baya tarayya da kowa a ciki. Shi yasa malami mai wa'azi, annabawan da Allah ya turo alaihi salatu wassalam, shugabanni masu ilimi, limamai za su karantar da mu addini, amma Allah bai ba su ikon buɗe zuciyar su sa dole sai mun imani da abin da suka faɗa ba. Wannan buɗe zuciya a saka gaskiya, Allah subhanahu wata'ala kaɗai yake da iko akan wannan, amma ɗan adam bai da iko. Waɗannan su ne hidaya guda biyu, dukkaninsu sun zo a cikin Ƙur'ani. A ramma ɗaya daga cikinsu Allah ya gaya Annabi cewa kana iya shiryar da wanda kake so. Ta biyu kuma Allah ya ce wa Annabi ba ka iya shiryar da wanda kake so sai wanda Allah ya ga dama ya shiryar da shi. Suratul Qasas da kuma Suratul Shura, ba laifi ka nemo mana su.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Sai ta biyu.
وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم.
Jazakumullahu khaira. A waɗannan ayoyi guda biyu Allah ya bayyana mana waɗannan nau'i na shirya. Na farko Allah ya ce annabinsa innaka la tahdi man ahbabta. Ya kai annabi, kai ba za ka iya shiryar da wanda kake so ba. Don annabi yana damuwa, yana so ya ga kowa ya musulunta. Wani lokaci ya shiga halin kakanika in ya karanta aka yarda da abin da yake faɗa. Har Allah ya ce la'allaka bakhi'un nafsaka Allah yakunu mu'minin. Ka kusa ka halakar da kanka saboda bakin cikin sun ki imani da saƙon da ka zo da shi. Sai Allah ya ce wa annabi baka isa ka shiryar da wanda kake so ba, Allah yake shiryarwa. A shikenan ko annaba ba su iya buɗe zuciyar ɗan adam sa shirya. Bai wadda Allah ya musu shine suna zuwa da saƙon gaskiya. In dai ka buɗe kunne za su gaya maka. Amma a tsaga zuciyarka a sa yadda da Allah ɗaya, annabin manzon Allah ne, tsaye da salloli biyar, zakka, aikin haji, wannan Allah subhanahu wata'ala ke da iko. Shi yasa ya ce wa annabinsa innaka la tahdi man ahbabta, ba ka shiryar da wanda kake so, Allah ke shiryar da shi. Na biyu kuma sai ce wa innaka, cikin suratul shura waje kusa da ƙarshen ta, tun daga wa kadhalika auhayna ilayka ruhan min amrina, muhallu shar, sai ya ce wa innaka, lalle kai annabi, la tahdi ila siratin mustaqim, kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. A can an ce ba zai shiryar da wanda yake so ba, nan kuma sai aka ce wa innaka, lalle kai, la tahdi, wallahi kana shiryarwa zuwa ga hanya madaidaiciya. Kaga wanda bai san Qur'ani ba sai ya ɗauka kaman ayoyin na warware juna. Ke sa matuƙar mutum bai fahimci Qur'ani ba zai iya fahimta ko ya fassara shi ba. Wacce da ke magana akan cewa ba ka shiryar da wanda kake so shine shiryarwa ta datarwa, wannan Allah kaɗai ke iya buɗe zuciya ya saka. Kai responsibility ka shine kai wa'azi ka karantar, amma fawa na shigar da gaskiya zuciyar mutum Allah ke da shi. A nan kuma da aka ce wa innaka la tahdi man ahbabta, shine annabi ba zai iya shiryar da kai ba sai dai karantar da kai. Can da aka ce wa innaka la tahdi ila siratal mustaqim, kuma me yake nufi? Iya nufin zai karantar da kai gaskiyar in kana so ka bi shi ka tsira. So kaga kenan ayar da take cewa yana shiryarwa shine hidayatul irshad, zai iya maka wa'azi ka gane gaskiya. Mafhum? Tayyib. Wanda tace bai shiryarwa kuma abin take nufi shine ba zai iya sanya shiryar a cikin zuciyarka ba, amma zai iya sanya shi a kunnenka in ka buɗe, amma ba zai sa a zuciyarka ba. Waɗannan su ne bambanci na hidaya guda biyu. Na farko za a karantar, duk wanda ke karantarwa yana shiryarwa ne ta ɓangaren da'awa in yana karantar da gaskiya. Amma sawa a zuciya wannan kuma shiryar wanda Allah kaɗai yake da ikon yi ne, banda Allah ba mai yi. Annabi yana cikin takaici, irin babbansa Abu Talib ya yayi musulunta, Abu Talib bai karɓa ba. Ka duba da kusancin sa da taimako da Abu Talib ya masa radiyallahu anhu. Haka an samu jama'a da dama a garin Madina da a garin Makka, babu yadda bai su musulunta bai gagara. Wasu yayi addu'a, yayi addu'a, daga bayan Allah ya musuluntar da su. Wasu kuma Allah ya kaddara akan kafirci za su mutu, haka sau koma zuwa ga Allah ba su musulunta ba. Saboda haka ihdinas siratal mustaqim, Allah ka shiryar da mu. Idan muka ce shiryar da mu, wanne a cikin biyu kenan? Duka guda biyu muka roki Allah. Shine ka shiryar da mu mu zama jama'ar da ke jin wa'azi, jama'ar da ke sauraron Qur'ani, jama'ar da ke sauraron sunna. Na biyu kuma ka shiryar da mu shine ka saka zukatanmu su samu shirya wajen aiki da abin da kunnen mu ke ji. Su da kana cewa ihdina, Allah shiryar da mu, ya zama hidayatul tawfiq wa hidayatul irshad. Ya Allah ka sa mu riƙa sauraro. Yanzu akwai wanda ba zai zuwa wajen wa'azi ba. In ma za ka je yanzu ka je minti nawa ake? Minti 55, wani awa ɗaya da duka kuna ji? Kai, this is impossible, I can't do this. Ba zai iya yi ba. Amma idan ya zauna gindin TV zai ji CNN da BBC, zai iya zama awa 12 na zaune. Hey, this is breaking news, listen, listen, breaking news, listen, listen, yana nuna maka. Amma in dai aya ce ko hadisi, wannan fala saddaka wala sallah. Ana fara zai ga yana hamma, kai ne maka hamma, baya fahimtar me ake yi, sai dai hamma. Ashe kama zauna ka saurara shirya ce. Har ka yanzu ka bar hidimarka, ka bar kasuwarka, ka bar ofis, ka zo ka zauna, Allah ne nufe ka da alherin ka zo ka saurara. Amma akwai wanda mamaki yake yi, ce kai ni haka Allah ne, wallahi ba na iya jin wa'azi. Amma zai tashi daga nan ya tafi Manchester ya kalli ƙwallon kafa, zai iya zuwa Madrid ya kallon ƙwallon kafa, zai iya zuwa Barcelona ya kallon kafa, zai iya tafiya Germany ya kalli ƙwallo. Amma sallah sai maka miƙa ce wallahi haka Allah shi ba iya yin sallan jami'a rayuwarsa. Amma kuma bai ce Allah ya yi shi cewa ba iya zuwa kallon ƙwallo ba. Kai da Allah ya sa kake zuwa ka ji wa'azin, shiryarwa Allah ya nufe ka da shi, alheri ya nufe ka. Saboda ba a samun shirya sai an saurara. To sauraro shine matakin farko na samun shirya da.
To kullum addu'a da muke kenan, ihdina, shiryar da mu. Me yasa muka ce ihdina? Baka ce Allah shiryar da ni ihdini ba, sai ka ce ihdina. Kuma watakila kai ma kare kake sallah, amma sai ka ce shiryar da mu. Malamai suka ce akwai dalili mai ƙarfi akan wannan, saboda ko da yaushe musulmi ya tsaya yana roƙo, sunna ta karantar da shi, Qur'ani ya karantar da shi, ka yi addu'a wa kanka da 'yan uwanka. Lokacin da kake qiyamul laili a dare kai kadai kace ihdina, shiryar da mu, kana addu'a wa iyalanka, kana yi wa iyayenka, kana yi wa makwabtanka, kana yi wa ƴan uwanka musulmai da suke ko ina a duniya, kana roƙa musu shiriya, su ma suna roƙa maka. Kuma hadisi a Muslim yake cewa man da ali akhihi bi dhahril ghaib inda ra'sihi malak muwakkal, kullama da ali akhi qala lahu al malak wa laka mithlu dhalik. Annabi ya ce duk lokacin da mutum ya tsaya yake addu'a, yayi addu'a wa ƴan uwansa ba su ma san yana yi ba, a kusa da kansa akwai mala'ika. Daga ka roƙa wa ƴan uwanka alheri, sai mala'iku su ce ya Allah, shi ma da ya roƙa musu, Allah ka ba shi irin wannan alherin. Duk alkhairin da kake roƙa wani bai sani ba, to kai mala'iku suke roƙa maka wannan alherin, Allah ya baka. To wannan shi yasa sai kana cewa ihdina, shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. As-sirat al-mustaqim, hanya madaidaiciya. Wannan akwai tafsiri guda uku na malaman Qur'ani, dukkanin su kusan abu ɗaya suke karantarwa. Na farko akwai tafsiri na Ali ibn Abi Talib radiyallahu an, ya ce hanya madaidaiciya shine Qur'ani. Muna addu'a shine ya Allah ka shiryar da mu wajen sauraron Qur'ani da aiki da shi. Yace huwa kitabullahi azza wa jalla. Duk time da kace Allah shiryar da mu hanya madaidaiciya, roƙon Allah kake baka ikon fahimtar Qur'ani da aiki da shi. Fahimtar Abdullahi ibn Abbas da Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu anhuma, in kace ihdinas siratal mustaqim, shiryar da mu hanya madaidaiciya, suka ce madaidaiciya shine kana roƙon Allah subhanahu wata'ala ya baka ikon tabbata a cikin musulunci. Yace as-sirat al-mustaqim huwa al-islam. Idan ka ɗauki tafsirin Mujahid bin Jabbar rahmatullahi alaihi na uku, ya ce as-sirat al-mustaqim shine ila al-janna, shine ihdinas siratal mustaqim ay ihdina al-jannata, ya Allah, ya Allah ba mu ikon tabbata akan hanyar aljanna. To amma dukkanin su uku kusan abu ɗaya ne. Ana iya musulunci babu Qur'ani? Ana iya riko da Qur'ani ba a musulunta ba? Akwai wanda zai shiga musulunci ya riko da Qur'ani bai je aljanna ba? Ba zai yi ba. So da haka dukkanin su abu ɗaya suke karantar da kai. Babu dama kai musulunci ba Qur'ani, ko babu dama ka riƙe Qur'ani riko na gaskiya ba ka shiga musulunci ba. In ka shiga musulunci ka riƙe Qur'ani, ko menene sakamakon ka a lahira? Aljanna. To da shine as-sirat al-mustaqim, hanya madaidaiciya. Ita hanyar Allah guda ɗaya ne, ba wai biyu ba ne ko uku ko huɗu. A kowace matsala hanyar Allah ɗaya ce. Babu dama mutum ya ce akwai Allah sama da ɗaya zama musulunci yake. Babu dama ka ce Annabi Muhammad Manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma a yanzu ka riƙe wani dan adam a rayuwar yanzu ka ce wai annabi ne kuma ka yarda da shi. Irin halaka da ake ciki, mutum ya zo ya samu ƙauye ya tara jama'a, sai ya dan gina masallaci, sai ya ce wai shi ma annabi ne, Allah ya aiko shi. Saboda jahilci kuma sai ya samu jama'a da wai sun yi imani wai Allah ne ya aiko shi, kuma a hakan su ta tara masa masara yana cinyewa, ya ta tara kuɗin su yana kwashewa. A haka wai Allah ya aiko shi. Wannan ba Allah ne aiko shi ba. Annabi na ƙarshe shine Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Bayansa babu wani annabi bayansa. Duk wani wanda ya zo ya ce maka annabi ne bayansa, to zuki ta malle yake yi. Amma shine annabi da Allah ya turo wanda bayansa babu wani annabin da zai zo ya ce Allah ya turo shi. Hanyar Allah guda ɗaya ne. Lokacin da Ibnu Abbas, Ibnu Mas'ud, Allah ya kara masa, da yake karantar da ɗalibansa wannan aya ɗin, karkashinta idan muka duba cikin tafsir na Muhammadu Aminu Shankiti rahimahullah, Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, haka tafsirin Aljami li Ahkamil Qur'an na Abu Abdullah Muhammad bin Ahmad Al-Ansari Al-Qurtubi rahmatullahi alai, da Mahasin Ta'awil na Sheikh Jamaluddin Al-Qasimi rahmatullahi alai, dukkanin sun yi tarayya. Ha tafsirin Ibn Al-Jawziyya rahmatullahi alai, Zadul Masir fi Ilmi Tafsir, dukkanin sun yi tarayya ce Abdullahi ibn Mas'ud, Allah ya kara masa yadda, yana karantar da almajiransa wannan aya da kuma ‘yar uwarta da ke cikin Ƙur'ani cikin Suratul An'am, kamar aya ta 153. Ya ce sai ja mana wani dogon layi guda ɗaya haka tsayayye, straight line haka tsayayye dogo. A jikinsa sai zo ta dama da hagunsa sai ‘yan ƙananan layuka wanda suke attached to wannan dogon layi, suna manne da wannan dogon layi ɗin haka, ya ta jan su ɗaya haka a gefe-gefe, amma ƙwaya ɗaya ne dogon. Yana jan wannan layin sai karanta aya a Ƙur'ani cikin Suratul An'am aya ta 153 da Allah yake cewa:
وأن هذا صراطي مستقيما فاتبعوه ولا تتبعوا السبل فتفرق فتفرق بكم عن سبيله ذلكم وصاكم به لعلكم تتقون.
Da ya ja wannan dogon layi a tsaki, ya ja ƙanana a gefe, sai ya ce wa anna hadha sirati mustaqiman. Ya ce Allah ya gaya muku wannan shine hanya ta doguwa tsayayya ta musulunci, ta sunna da bin Qur'ani da tauhidi, fattabi'uhu, kubita, wala tattabi'us subula, kada ku bi waɗannan ƙananan hanyoyi da suke manne da wannan hanya tsayayya ɗin, fatafarraqa bikum an sabili, sai su raba ku da tafarkin Allah. A kowane kana tafiya ga hanyar Allah, duk inda ka zo kan junction, to akwai wani shaidani da uniform ɗinsa na shaidanu na kiran ka zo ka shiga. Kana ɗauka ka shiga hannu, shikenan ka bar hanyar Allah. Ita hanyar Allah a tsaye take. So duk lokacin da kake bin musulunci, shaidan baya rabuwa da kawo maka hari, sai ka kauce ka shiga waɗannan ƙananan hanyoyi. Da wannan Ibn al-Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alai ya ce shaidan yakan yi faɗa da musulmi a mataki ɗaya kaman guda bakwai ne a rayuwa. Na farko, ƙoƙarin sa ya mai da mutum tantirin arne ƙididi, wanda shi gaba ɗaya ma bai da akwai Allah ba. Wannan shine na farko. Idan yayi ya gagara, sai ya zo gaba na biyu, sai ya ƙoƙarin mai da mutum ya zama mushriki. Yana bauta Allah, amma dai sai ya haɗa Allah da wani abu a wurin bauta. Idan yayi ƙoƙari ya gagara, sai ya zo gaba na uku, ya ƙoƙarin mai da mutum wani zabgegen dan bid'a. Duk abin da annabi ya bai da mutum ba, amma sai mutum ya kirkiro wa kansa ibada kuma ita yake yi. Shi ba zai wanda annabi ya karantar ba, kuma Allah zai bauta, amma shi zai kirkiro da zai bauta Allah, ba zai koyi da annabin da Allah ya turo masa ba. Duk wannan matakin fada da shaidan ne. Idan ya gagara wannan, sai ya canja maka aulawiyya naka. Me aulawiyya? Wato priority, preference naka. Wato sai ya ɗauki abun da yake da ƙarancin muhimmanci, sai shagaltar da kai, sai mantar da kai da muhimmin abu. Sai ka zo ka shagaltu kai ta haddan waƙen Larabci, za ka koyi na hau da luga da balaga, shekara 20 kana yi, amma baka iya karanta Fatiha da kyau ba. Kaga koyon Larabci abu ne mai kyau, amma duk muhimmancinsa bai kai koyon karanta Fatiha kai sallah ba. To sai duba ainihin priority ka, sai ɗauki abin da yake less important, sai shagaltar da kai, sai sa ka manta da wanda ya fi shi muhimmanci. Sai mutum ya shagalta da aikin nafila, sai ya manta bai farilla ba. Mutum kullum zai kwane na kiyamun laili, amma sai dab da asuba sai ya kwanta, sai ƙarfe 11 sai ya sallan safiya. To duk wannan wayo ne na shaidan, duk yana cin waɗannan ƙananan hanya. Shi yasa babu mutum da yake mai hankali kamar da kullum yake kula da yadda shaidan yake approaching ɗinsa, yadda shaidan ke kawo masa hari, ba zai taɓa rabuwa da kai ba. Duk inda ka ƙetare wani tarko, to zai ɗana maka wani. Shi yasa tabbata a musulunci babu abin da ya kai shi wahala, istiqama. Wannan consistency a addini ya fi komai wahala. Shi yasa dan adam ba farkon ba ƙarshen sa. Za ka daɗe kana aikin alkhairi, amma haran da za ka bar duniya shi dan bai rabuwa da kai. A lokacin yake intensifying effort ɗinsa sai ya yi misleading ɗinka. Imamu Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala zai bar duniya yana kwance a halin jinya mai tsanani, yayi tsanani. Ɗansa Abdullah yana kusa da shi, sai ya fahimci cewa babansa da alamar ya kusa zuwa gargara. Sai dan yana bashi kalmar shahada, lakkinu mautakum la ilaha illallah. Sai yana bashi la ilaha illallah, la ilaha illallah. Yana faɗa, uban yana kwance, sai yana ce masa la, ka ce wa mutum ba abin bauta da gaskiya sai Allah, sai ya ce maka a'a, ai kana ɗansa, hankalinka dole ya tashi. Dan hankalin ɗansa ya tashi iyaka, ɗansa Abdallah ya tashi iyakan tashi. Daga baya sai Allah ya bashi lafiya, ya zama dai wannan magagi na mutuwan da ake tsammani ashe ba ajalin ba ne daidai lokacin. Sai yake tambayin baba, baba, hankali na tashi, ɗazu ka san me muke da kai? Yace eh, na san me muke da kai din. Ina cikin wani yaƙi ne kuma kai kana kawo mun taimako, baka san me nake ciki ba. Yace a time da ka zo kake kira ce mun ce la ilaha illallah, shaidan ya zo mini, sai ya zo mun da wayo cewa kai Imamu Ahmad, ai kai mutumin kirki ne, ai kai bawan Allah ne, duk ƙoƙarin da zan yi a duniya na batar da kai na yi, na gagara misleading ɗinka, na gagara halakar da kai, ai kai kan dole Allah ya baka aljanna, ai kai kan ka je lahira ma ai kana bin Allah bashi ne, aikin da kai yafi ƙarfin aljanna. Yana so ya yaudare ni in ɗauka wai aiki na yafi ƙarfin aljanna, don yafi ƙarfin aljanna kuma sai me za a baka? Kuma wani mutum ne sai shiga aljanna don aikinsa? Ya ce to sai ina ce masa la, ni aiki na bai kai na je aljanna ba, sai dai rahamar Allah da kai ni, kai kuma sai ka ɗauka da kai nake magana. Wato kenan har lokacin da zaka bar duniya shi dan baya rabuwa da kai. Shi yasa dole fa sai mun dage, sai mun tsaya da addu'a. Ga addu'o'i: rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana.
Wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Su Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal afafa wal ghina. Waɗannan addu'o'i suna da matuƙar muhimmanci. Mu dage mu yi riko da su, riko na hakika. Allah subhanahu wata'ala ya kara mana shiriya, ya ba mu ikon jin wa'azi da aiki da shi. Allah ya sanya imani da ikhlasi a cikin zukatanmu, ya ba mu ikon shiga cikin bayinsa salihai. Na'am.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda an'amta kai ni'ima alaihim akan su ya Allah, ghairil maghdubi, ba waɗanda kai fushi da su ba, wala dallin, ba wanda suke batattu ba. Da kace ihdina siratal mustaqim, malamai suka ce wannan ya zama is more of a general statement, shine Allah ka shirya da mu hanya madaidaici, amma baka faɗa ba. Sai nan kace siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a kansu. Ashe a nan kuma ya zama specific kenan, wato ka bayyana su wane ne kake so Allah ya nuna maka irin hanyar suka bi. Don haka wannan ayar tana ƙara fassara ta bayan ne, ihdina siratal mustaqim, wannan hanya madaidaiciya ita ce siratal ladina an'amta alaihim, hanyar waɗanda kai ni'ima a kansu. A ɗaya daga cikin kira'o'i a nan aya ne, siratal ladina an'amta alaihim sai ya zama aya. In ka ce ghairil maghdubi kuma ya zama aya ta ƙarshe, saboda waɗannan duka sun tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ana iya samun recitations kala kala, duka sun tabbata a sunna. Misali in ka ce an amta alaihim, wata kira sai a ce an amta alaihum, wannan ya tabbata annabi yana karanta, ko kuma an amta alaihimu kamar yadda Imamu Kalun ke karantawa. Dukkanin sun tabbata daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamai suka ce abin da aka fi so idan mutane suna da ƙarancin ilimi to a riƙe kira'a ɗaya a riƙe musu, saboda yi da yawa zai yi confusing ɗinsu. Don ko a zamanin sahabbai wanda farko ba su san akwai kira'o'i da yawa ba sun samu rudani. Mun san Sayyidina Umar radiyallahu anhu mutum ne jarumi mai zuciya. Wata ran ya zo ya yi sallah bayan Allah Hisham bin al-Hakam. Hisham bin Hakam sai ya ɗauko Suratul Furqan yana karantawa, sai ya ji kira'ar ana canja wani wasali da wasu letters ba yadda ya san annabi ke karantawa. Sayyidina Umar ya ce fatasabbartu, wato gaskiya ban yi niyyar haƙuri ba, muna sallah da yasa dole ne haƙuri, amma lalle Hisham bin Hakam ya cancanci a kai masa naushi a sallah, amma sai na.